وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Yau za mu tashi farkon suratu Taha. Suratu Taha sura ce wadda take makkiya. Idan an ce sura makkiya, an saukar da ita kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zuwa Madina. Kuma tana kunshe da ayoyi 135. Babban abin da sura take magana a kai, tana koyar da mutane cewa addinin Allah akwai sauƙi a cikin sa, babu tsanantawa. Kuma babban abin da ake buƙata ga bawa shine ya zanto yana bin umarnin Allah, ya zanto yana nisantar ababen da Ubangiji ta'ala ya hana. Kamar yadda muka faɗa, tana da aya 135. Wannan ke nuna tana cikin jerin surorin da ake kira al-mi'un. Domin ayoyin Alƙur'ani ko surorin Alƙur'ani ana kira su gida huɗu. Kashin farko as-siwal. As-siwal. Kashi na biyu al-mi'un. Al-mi'un. Kashi na uku al-masani. Kashi na huɗu al-mufassal. Surorin da ake kira as-siwal su ne surorin da suka tsara kowanne tsawo. Suratul Baqara, suratul Ali Imran, suratul Nisa, suratul Ma'ida, suratul An'am da suratul A'raf. Nawa kenan, ba shida ba? To wajen cikon ta bakwai malamai suka yi saɓani, waɗansu suka ce suratul Yunus ita ce cikon ta bakwai, waɗansu suka ce a'a, da Al-Anfal da suratul Tauba su ne a madadin bakwai din. Kasancewar suratul Tauba ba ta fara da basmala ba, sai suke ɗaukan ta kamar wani ɓangare ne na suratul Anfal. To waɗannan ana kiran su as-sab'u tiwal, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk wanda ya kiyaye su, ya san ma'anar su, ya zama malami. To kashi na biyu su ne al-mi'un. Al-mi'un su ne dukkan surar da take da adadin ayoyi 100 zuwa sama, amma bata kai tsawon waɗancan na baya ba. Ka kamar Taha tana da 100 zuwa sama, amma bata kai tsawon waɗancan ba. Ana kiranta al-mi'un. Kashi na uku su ne ake kira al-masani, waɗanda ayoyinsu ba su kai 100 ba, kila 70, 80, 90, amma dai ba su kai 100 ba. Wannan ana kiransu al-masani. Dama al-masani shine abin da ake yawan maimaita karatunsa. Ma'ana kaga duk irin wannan surorin zaka iya maimaita su sau biyu ko sau uku kafin mutum ya karanta suratul Baqara sau ɗaya, saboda yawan maimaita karatun su. Al-mufassal shine tun daga suratul Hujurat zuwa ƙarshen suratul Nas, wannan ana kiransu al-mufassal. To suratul Taha tana cikin surorin da ake kira al-mi'un. Me Allah subhanahu wataala ya faɗa a farkon ta?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى.
Taha, waɗannan haruffa guda biyu babu wanda ya san ma'anarsu sai Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka faɗa a farkon suratul Kahf, a farkon wato suratul Maryam da sauran surorin da suka wuce baya wanda aka buɗe su da al-huruful muqatta'a. Ma anzalna alayka al-qur'ana litashqa. Ubangiji ta'ala ya ce ba mu saukar maka da wannan alqur'ani ba litashqa, domin ka wahala. Wato mun saukar da shi ne domin ya zanto rahama a gare ka, ba mu saukar da shi domin ya zanto sanadiyar wahalar ka ba. Ashaqawa tana ɗaukar ma'ana guda biyu, ko dai ya zanto tana nufin wahala, ko ya zanto tana nufin tabewa. Tabbas babu yadda za a yi Qur'ani ya zanto sanadiyyar tabewa, sai dai ya zanto sanadiyyar shiriya ga wanda ya bi shi. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Shi dalili ne na shiriya alqur'ani. Wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Mun saukar da wannan alqur'ani gare ka dan ya ƙunshi bayanin komai da ya shafi ibada, sannan kuma shiriya ce, sannan rahama ce ga waɗanda suke musulmi. An gane ko? Da haka alqur'ani bai sauka ba dan ya zanto sanadiyan tabewa, sai dai dan ya zanto sanadiyan rabauta.
Ma'ana ta farko kenan ta shakawa. Ma'ana ta biyu, as-shakawa ya zanto wato ma'anarsa wahala, wato ban saukar maka ba dan ka wahala. Abin nufi, damuwa da kake samun kanka a ciki yayin da ka isar da Qur'ani ga mutane suka ki karɓa, suka ki yin imani da shi, ka daina samun wannan damuwar. Ba mun saukar maka ba ne dan ka damu, mun saukar ne dan kai wa'azi. Wanda Allah ya so shiriyar sa ya shiryu, wanda Allah bai so shiriya babu yadda zaka yi. Laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir illa man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu Allahu al-'azab al-akbar. Da aka yi illa tazkiratan liman yakhsha, sanadiyan saukar da shi dan ya zanto gargaɗi da wa'azi liman yakhsha, ga wanda yake jin tsoron Allah. Tanzilan, wannan littafi halin kasancewarsa abin saukarwa, mimman khalaqal arda, daga wanda ya halitti kasa, was samawati, ya kuma halitti sammai, al'ula madaukaka. Lokacin da duk Ubangiji ya kawo sammai, galibi yakan kawo su a jam'i, amma kasa ba a taɓa kawo ta ba sai da siga ta mufrad. Idan an ce as-samawat sai a ce al-ard, ba a cewa al-ardin, saboda lafazin al-ard mufradinsa yana da saukin faɗa a baka kuma yana cike da fasaha, amma al-arduna jam'insa yana da nauyi a baka, duk da cewa larabci ne gyararre, to amma nauyin faɗarsa a baka shi yasa alqur'ani baya amfani da shi. Shi yasa wurin da ya dace a kawo al-arduna ma sai Ubangiji ta'ala ya canja lafazin da wani abu ba shi ba wanda zai bayar da ma'anarsa. Allahu allazi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Kaga ce khalaqa sab'a samawati, bai kuma ce ba wa ardina su kuma sab'a, sai aka ce wa min al-ardi mislahunna, kasa ba kwatankwacin su, kwatankwacin me? Sammai, yadda sama take bakwai kasa ma haka take. Tanzila mimman khalaqa al-arda, littafin Allah alqur'ani saukakke ne daga wanda ya halicci sammai, ya halicci kasa, ya halicci kasa da kuma sammai al'ula waɗanda suke madaukaka. Menene kuma daga cikin sifofinsa na gaba?
الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
Ar-Rahmanu, waɗansu suka ce mubtada kenan, alal arshi stawa sai zanto shine khabar din ko muta'alliqul khabari. Ar-Rahmanu kana alal arshi stawa ko Ar-Rahmanu mustaqirrun alal arshi stawa, sai zanto wato muta'alliqul khabar kenan. Kamar yadda aka yi saɓani tsakanin malaman nahawun Kufa da malaman nahawun Basra, waɗansu na kaddara wato khabaru kana ya zanto kana ne, wato khabarul mubtada ya zanto kana, waɗansu kuma suna kaddara shi wato a matsayin suna mustaqir. Ubangiji shine Ar-Rahman. Waɗansu suka ce a Ar-Rahman ɗin nan khabar ne li mubtada'in mahzuf, yadda zance yake huwa Ar-Rahmanu al-arshi, wanda aka ce ya saukar da Alqur'ani ɗin nan huwa Ar-Rahmanu shine ubangijin rahama, alal arshi stawa ya daidaita akan al-arshi, daidaita irin wanda ta dace. To wannan ɗaya kenan daga cikin ayoyi guda bakwai ɗin da suke nuna daidaituwan Allah kan al'arshi. Mun sha maimaita su a darasin baya. Ta farko dai tana cikin suratul Araf, ta biyu tana cikin suratul Yunus, ta uku tana cikin suratul Ra'd, ta huɗu ita ce wannan da ke cikin suratul Taha, ta biyar tana cikin suratul Furqan, ta shida tana cikin suratul Sajda, ta bakwai tana cikin suratul Hadid. Dukkanin waɗannan ayoyi kowace a cikinta tana cewa Allah ya daidaita kan al'arshi, istawa alal arshi, ya daidaita akan al'arshi. To kalmar istiwa a larabci tana ɗaukan ma'anoni alal aƙalli guda uku, kamar da Ibn al-Arabi ɗaya daga cikin malaman lugha ya faɗa. Idan ka duba cikin littafin Lisanul Arab na Ibn Manzur al-Ifriqi, yake cewa ita kalmar istawa akwai lokacin da take yin ta'addi da kalmar ila. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila samai. Nan ba ala ba ne, ila samai. Fa sawwahunna sab'a samawat wa huwa bi kulli shay'in alim.
Kaga ta yi ta'addi da ila. Akwai lokacin da take yin ta'addi da ala, kamar ar-rahmanu ala al-arshi stawa. An gane ko? Sun mastawa ala al-arshi. Idza stawaytum alayhi wa taqulu subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin litastawu ala zuhuri. Kaga ɗin nan tana yin ta'addi da ala. Akwai lokacin da take mujarrada, ba ta yin ta'addi la bi ila wa la bi ala. An gane ko? Falamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. An gane ko? Wan najmi idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Ba kawo ala ko ila ba, istawa. Yayin da duk kalmar istawa sai ta'addi da kalmar ila, aka hada ta da kalmar ila, sai zanto ma'anarta guda biyu, ko dai ɗaukakuwa akan abu ko kuma nufatar abu. Shi yasa malaman tafsiri suka yi saɓani wajen summastawa ila sama'i fasawwahunna sab'a samawat. Waɗansu suka fassara shi da cewa da shi da ala ɗin duk ɗaya ne, ma'ana ya hau kan al'arshi kenan, ya daidaita akan al'arshi kenan. Waɗansu suka fassara shi da alqasdu, ay qasada ila sama'i fasawwahunna sab'a samawat. Kaga maganganu guda biyu kenan. Amma idan yayi ta'addi da ala kuwa ba ya da wata ma'ana sai ma'ana guda ɗaya, ɗaukakuwa akan abu. Shi yasa Ubangiji ta'ala ke cewa shi ne wanda ya halitta muku dabbobi da kuke hawa, litastawu ala zuhurihi. An gane ko? Litastawu ala zuhurihi, ku daidaita akan me? Gadan bayan dabbar, ma'ana kuma kuna sama da ita, tunda kalmar ala ta zo. Wa tadhkuru ni'mat rabbikum idza stawaytum alayhi, kalmar ala ta sake mai zuwa. Wa taqulu subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Yayin da aka ce istawa ala kaza, bi ma'ana irtafa alaihi wa ala alaihi, ya ɗauka ko akan abu kenan. Ba yadda za a yi na zanto kafa da in da an ce istawa ala kaza, to ya hau kansa ko yana sama da shi ko ya daidaita a kansa, dole haka za ka ce. Idan ko ta zo babu ala babu ila, sai zanto ma'anarta shine wato kammalar mutum. Falamma balaga shuddahu wastawa, wato ya kammala ta fuskar girman jiki, ya kammala ta fuskar hankali. Atainahu hukuman wa ilma, da wannan ta faru sai muka ba shi ilimi, wato ko muka ba shi hukunci. Kun fahimta da kyau? To dan saboda haka wannan shine ma'anonin kalmar istawa a cikin larabci. Wannan larabcin da haka kuma ta sauka a cikin Alkur'ani mai girma. Dan saboda haka ba su da wata ma'ana sai wannan a cikin dukkan waɗannan ayoyi guda bakwai. Kun gane da kyau? Na maimaita wannan bayani saboda ba dan koyo ba, dan isar da sako ga al'umma. Wannan kalma yanzu mun karanta ta kenan a wuri na huɗu daga cikin wuraren da ta zo cikin Alkur'ani. A duk inda ta zo ko mukan yi bayani menene malaman sunna suka faɗa game da fassararsa. Ba wai maimai ba ne ba, Qur'an ayat ce ta maimaitu, sai mu ma muka maimaita bayani gurgurdan yadda ya kama. An gane ko? Duk wannan na nuna Ubangiji ta'ala na sama, baka da ikon ka ce yana wani wuri daban. Sai in ka ce baya sama, to ka ci karo da waɗannan ayoyin gaba ɗaya, baka yarda da waɗannan ayoyin ba. To kuma waɗannan ayoyi banda su akwai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da suke nuna haka. A can baya a lokacin da muke cikin tafsirin suratul Nisa da lokacin da muke cikin tafsirin suratul An'am, mun karanto waɗansu hadisai har da maganganun sahabbai da maganganun waɗansu daga cikin tabi'ai. Irin hadisan da muka karanta baya, insha Allah ba za mu maimaita ko ɗaya ba, za mu kawo waɗansu ne daban don ku san ba waɗancan ba ne kadai. Hadisi na farko, ko da yake wannan ya maimaitu, shine hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ar-rahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala. Masu tausayi da jin kai, to su ma ubangijin rahama zai ji tausayin su, ya ji kansu. Da haka sai manzo Allah ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayin wanda ke kan kasa, wanda ke sama kuma sai ji tausayin ku. Wanda ke sama shine wa? Malaika Jibril ko Allah? Allah kenan. Wannan hadisi Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi suka rawaito shi. Na biyu hadisin Abu Huraira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yata'aqabuna fikum mala'ikatun bil-laili wa mala'ikatun bin-nahari. Dare da rana mala'iku suna musayar aiki zuwa wurin ku, ku mutane.
Akwai mala'ikun da za su yi ni da ku, akwai wanda za su zo da daddare. Yace wa yajtami'una fi salatil fajr wa salatil asr. Mala'ikun suna haɗuwa da juna lokacin sallar la'asar da lokacin sallan alfijir, wato sallan safiya kenan. Thumma ya'ruju ilayhi allazina batu fikum, waɗanda suka kwana a wurin ku yayin da asuba ta yi sai su hau sama zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ya arju ilaihi, sai su hau sama zuwa ga wa? Zuwa ga Allah ta'ala. Fa yas'aluhum, sai Allah ya tambaye su, wa huwa a'lamu bihim, alhalin ya fi su sanin me suke ciki, amma duk da haka sai ya tambaye su ya ce kaifa taraktum ibadi, yaya kuka bar bayina? A ina aka bar bayin? A ƙasa. Lokacin da Allah ke wannan maganar shi kuma yana ina? Yana sama. Kaifa taraktum ibadi, a wani hali kuka bar bayina? Fa yaquluna, sai mala'iku su ce atainahum wa hum yusalluna, jiya da muka je da la'asar mun je dama suna cikin sallah, wa taraknahum wa hum yusalluna, yanzu da asuba da muka baro su ko mun baro su suna cikin sallah. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Makwarar ingancin hadisi ya ce Bukhari da Muslim, ba ka da wanda ya fi shi. Hadisi na uku, hadisin Sa'ad ibn Mu'az, ɗaya daga cikin shugaban al-Ansar. Yana da yarjejeniya tsakanin shi da Yahudawan Banu Quraiza tun kafin zuwan musulunci. Lokacin da musulunci ya zo, kaga yarjejeniya tsakanin shi da kafirai kuma ai ta tashi daga aiki, sai dai yarjejeniya tsakanin shi da mummunan ƴan uwansa. An gane ko? To so Banu Quraiza suka saba alƙawalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana son ya yanke hukunci a kansu, amma sai ya wa Sa'ad bin Mu'az kara a matsayin shi na cewa waɗancan abokanansa ne tun kafin zuwan musulunci. Yace kai za mu kirawo ka zo ka faɗi me ya kamata mu yi musu, ga barnar da suka yi mana, ga barnar da suka mana, me za a yi musu. Ya kirawo Sa'ad bin Mu'az, ba ya da lafiya, aka ɗauko shi daga gida aka kawo shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Sa'ad bin Mu'az ya shiru, yake cewa to kaga ni dai shawara ta, in dai ni hukunci na zaka yarda da shi, duk wanda yake ya balaga cikin su dan shekara 15 zuwa abin da ya sama ka karkashe su kawai. Yahudu ba su da amfani a duniya. Duniya ba za ta zauna lafiya ba in dai da ba Yahudi a cikin ta, sai in ya musulunta. An gane ko? Ka karkashe dukkan mazajen su, matan kuma a ribace su a mayar da su bayi, dukiyar su kuma ita ma ta zama ganima. Manzo Allah ce wannan shine shawaran ka? Yace eh. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da shi laqad hakamta fihim bi hukmi al-maliki min fawqi sab'i samawat. Yace wallahi ka zartar musu da hukunci, hukuncin da dama shi Allah ya saukar musu daga can saman saman guda bakwai, saman saman bakwai, saman saman bakwai. Haka Allah ya zartar daga sama. Allah yana ina kenan. Wannan hadisi Imam Nasa'i ya rawaito shi. Hadisi na huɗu, hadisin Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar yake cewa ittaqu da'watul mazlum, ku ji tsoron addu'ar wanda aka zalunce shi. Kar ka zalunci wani ya maka mummunan addu'a, kai kiyaye addu'ar wanda aka zalunta, aka sace masa wani abu, ko aka yi masa ƙwace, ko aka yi masa fashi, ko aka ci zalunsa. Fa innaha tas'adu ila Allah, addu'ar wanda aka zalunta tana tashi sama zuwa wurin Allah. Ka annaha shiraratun, kai ka ce tartsatsin wuta haka take tafiya sama dan saurinta zuwa wurin Allah ta'ala, Allah kuma ya biya buƙata. Wannan hadisi Imam al-Hakim ya rawaito shi, suka ce isnaduhu jayyid. Idan sun ce isnaduhu jayyid a ilimin mustalah hadisi ya zama karbabbe kenan. Walil qabuli yutliquna jayyida was-salih as-sabita wal mujawwada. In sun so karɓan hadisi sai su ce masa jayyid, ko su ce isnaduhu salihun, ko su ce isnaduhu sabitun, ko su ce isnaduhu mujawwadun. Duk dai ana karɓan hadisi kenan. Wa hadhihi bayna sahihi wal hasan. Haka Imam Suyuti ya ce in sun ce haka ko hadisi ya zama sahihi ko ya zanto hasan, kaga dai ya zama karbabbe kenan. Waɗannan hadisan ɗaya na farko mun taɓa faɗarsa baya, mun kawo shi don ya zanto mukaddima mu tuna sauran ukun kuma yau muka faɗe su. To kuma sai maganganun waɗansu malamai wanda da can ba mu faɗe su ba. Da can mun faɗi sahabbai da tabi'ai, mun faɗi maganar Aisha Allah su kare ta a gare ta, mun faɗi maganar Abubakar Siddiq.
Ko su ce isnaduhu sabitun, ko su ce isnaduhu mujawwadun.
Duk dai ana karɓan hadisi kenan. Wa hadhihi bayna sahih wal hasan. Haka Imam Suyuti ya ce in sun ce haka ko hadisi zama sahihi ko ya zanto hasan, kaga dai ya zama tabbatacce kenan. Waɗannan hadisan ɗaya na farko mun taɓa faɗarsa baya, mun kawo su ne don to mukaddima mu kuma sauran uku kuma yau muka faɗe su. To kuma sai maganganun waɗansu malamai wanda da can ba mu faɗe su ba, da can mun faɗi sahabbai da tabi'ai, mun faɗi maganar Aisha Allah ta kare da a gare ta, mun faɗi maganar Abubakar Siddiq, mun faɗi maganar Zainab bint Jahsh. Abubakar Siddiq shine babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iz yakunu li sahibi Abubakar kenan. Ba ko wanda zai fi Abubakar fahimtar addinin da Annabi ya zo da shi a wannan zamanin. Aisha ko matarsa, Zainab bint Jahsh ko matarsa, dukkan su sai dai a gidansu Qur'ani ya rinka sauka. Manzon Allah ke cewa ba wata mace da muke tare da ita cikin mayafi mala'ika Jibril ya zo mun sai Aisha. Ina tare da cikin mayafi a ganin da wahayi sai Aisha ce. To ita ma ta ce Allah na sama. Zainab bint Jahsh ta ce ita ma ta ce yana sama. To yanzu kuma sai maganar malamai daga cikin shugabannin mazhabobi, shi ma ba duka za mu kawo ba, mu kawo waɗansu sauran sai nan gaba. Na farko al-Imam Abu Hanifa, saboda a tarihanci ya girme su, shi ne na farko, sannan Imam Malik, sannan Imam Shafi'i, sannan Imam Abu Abdullah Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Imam Abu Hanifa ɗalibin da ake kira Al-Hasan ibn Abdullah al-Balkhi ya ce sa'altu Abu Hanifa, na tambayi Abu Hanifa amman yaqulu la a'rifu rabbi fis samai aw fil ardi. Na tambaye shi me hukuncin mutumin da yake ni ban san inda Allah yake ba, ko a sama yake ko a ƙasa, ni ban sani ba, me hukuncin sa? Fa qala sai Abu Hanifa ya ce kad kafara, ya ce ya kafirta. Aka ce saboda me? Yace li anna Allah yaqulu ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa, dan Allah ya ce ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa, ya ce wa arshuhu fawqa samawatihi, al-arshi kuma yana saman sammai. Yace dole ya yana sama, amma ya ce bai sani ba ya kafirta. Abu Hanifa. Fa qultu Al-Hasan bin Abdullah al-Balkhi ya ce kuma sai ku tambaye ta innahu yaqulu aqulu ala al-arshi istawa, walakin qala la yadri al-arshi fi as-sama'i aw fil ardi. Yace wai shi ya yarda Allah na kan al-arshi, wai amma al-arshi ne shi bai san inda yake ba, ko a sama yake ko a kasa shi bai sani ba. Kaji wani ke faɗi. Qala sai Abu Hanifa ya ce idza ankara annahu fi as-sama'i faqad kafara, in yi inkarin cewa al-arshi na sama to ya kafara. Wannan magana ta duba cikin littafin al-fiqh al-akbar, al-fiqh al-akbar na Imam Abu Hanifa. Na biyu al-Imam Malik ibn Anas, Imam Darul Hijra. Ko dole da maganganu da yawa, to ga wanda suka haram ma za mu kawo, don wannan ta shahara gidan kowa da ake ba Islam kawo ba. Al-Imam Malik ibn Anas qala ya ce Allahu fi samai wa ilmuhu fi kulli makanin la yakhlu minhu shay'un. Yace Allah yana sama amma ilimin sa yana ko ina, babu wani wuri inda babu ilimin Allah. Kun gane ku? Wannan magana Abu Dawud ya rawaito ta a cikin littafin Masail Lai, da Abdullahi dan gidan Imam Ahmad bin Hanbal cikin littafin As-Sunnah, da Imam Al-Ajurri cikin littafin Ash-Shari'a, da Al-Imam Al-Lalaka'i cikin littafin Sharh I'tiqad Usul Ahli Sunnah wal Jama'a, da sauran. Na uku Sufyan al-Thawri, Sufyan ibn Sa'id al-Thawri. قال ابن المبارك، عبد الله بن المبارك يفعل، أي كنت عبد الله بن المبارك ko ya ce sa'altu Sufyan an qawlihi azza wa jalla wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Na tambaye Sufyan al-Thawri nace menene ma'anar faɗin Allah ta'ala wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yana tare da ku a duk inda kuke, me ma'anarsa? Qala sai ce ma'anarsa ilmuhu, ilmin sa ne yake ko ina, amma ba zatin sa ba. Kun gane ku? Kai kenan ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wa la khamsatin illa huwa sadisuhum, ya zama kenan ne bi ilmihi wa sam'ihi wa basarihi, shi ne ake nufi. Dan ga taka Sufyan al-Thawri ya faɗa. Ku duba wannan magana cikin littafin As-Sunna na Imam Abdullah ibn Imam Ahmad bin Hanbal da cikin littafin Lalaka'i. Na uku al-Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, ɗaya daga cikin manyan ɗaliban Imam Malik ibn Anas. Al-Imam Shafi'i ya ce al-qawl fi sunnati allati ana alaiha, in kana so ka tambaye ni tafarkin da muke kai na sunna, wa ra'aytu alaiha allazina ra'aytuhum, kuma tafarkin da na samu jigajigan malamai a kai, Misal Sufyan, kamar Sufyan, wa Malik, kamar su Imam Malik, wa ghairihi ma da wani su. Wani tafarki ne? Al-iqrar bi shahadati an la ilaha illa Allah, shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, shaidawa cewa annabi Muhammad Manzon Allah ne, wa anna Allah ala arshihi fi sama'i, kuma Allah yana kan al'arshinsa a samansa, yaqrubu min khalqihi kayfa sha'a, yana kusantar bayi ta inda ya ga dama. Idan aka ce ta yaya yake kusantar bayi, da yake wani anu aqrabu ilayhi min hablil warid, sai mutum ba mu san yadda yake kusantar su ba, zatin sa dai na kan al'arshi, amma yaya kusanta ku take da bayi ba mu san kaifiyar ba, dan dukkan sifofin Allah ba mu san kaifiya ba. Ulaika aba'i fajini bi mithlihim idza jama'atna ya jarirul majami'u. Waɗannan su ne magabatanmu, sai kuma kawo mana magabatanka. Magabatanmu Annabi sallallahu alaihi wasallam, matan gidansa, sahabbansa, tabi'ai, tabi'ut tabi'ina, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra. Ya azal jawaba fama yuraja'u haibatan والسائلون مواقف الأذقان عز الوقار وعز سلطان التقى وهو المطاع وليس ذا سلطان. Haka suka ce. Ya abal jawaba, za a yi tambaya sai ya shiru. Don yi shiru yana halarto nassoshi na Qur'ani ko hadisi, don ba a magana da ra'ayi. Ba ma yuraja'u, idan yayi shiru saboda kwarjininsa ba a ƙara yin tambayar kuma sai kowa ya shiru. Haibatan saboda kwarjininsa. Wasa'iluna mawaqiful azkari, masu tambaya kuma kowa ya tabbata abin da zai. An gane ko? Izzul waqari, yana da buwaya irin ta nutsuwa, ba ta girman kai ba. Wa izzu sultani tuka, buwaya irin ta takawa. Fa huwa al-muta'u, shi ake bi a Madina, wa laysa za sultani, amma ba shi ne sarkin Madina ba. Ya salam. To waɗannan su ne shugabannin mu da su gabata, da su muke koyi, su muke fata Allah ya tafi mu akan tafarkin. Yanzu abu da ƙarshe zan karanta mana shi ne daga cikin littafin al-Imam al-Qurtubi, littafin al-Jami' li ahkam al-Qur'an ya Abu Abdullah al-Qurtubi, yana ɗaya daga cikin manyan malamai na mazhabar Malikiyya. Littafin tafsiri ne. Ya zo cikin suratul Nisa'i wajen faɗin Allah ta'ala yastakhfuna min Allah wa la yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min al-qawl wa kana Allah bima ya'maluna muhita. Yace su munafikai suna jin kunyar mutane amma ba sa jin kunyar Allah, ko suna tsoron mutane amma ba sa tsoron Allah. Wa huwa ma'ahum, alhali shi Allah yana tare da su. Sai Imam al-Qurtubi ya ce ay bil ilmi war ru'yati was sam'i, hadha qawlu ahli sunnah. Yace yana tare da su bil ilmi, da ilminsa, war ru'yati, da ganinsa, was sam'i, da jinsa, hadha qawlu ahli sunnah. Yace wannan shine maganar mabiya sunna, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa qalat al jahmiyyah, ga abin da jahmiyya suka faɗa, mabiya jaham, an gane ko, wal qadariyyah, ga abin da qadariyya suka faɗa wanda suke cewa Allah bai da kudura, suka ce da abin da ke faruwa a duniya ba Allah kawai yake faru ba, haka kawai ko incident ne, dace ne aka kawai sai abin ya faru. Qadariyya. Wal mu'tazilatu, da mu'tazilawa wanda suke cewa Allah bai da sifofi, bai da suna, suka ce sunayen Allah suna ne hoton suna da baya kunshe da sifa. Idan an ce Ar-Rahman ba za ka ce mai rahama ba, sai dai ka ce Ar-Rahman, eh Ar-Rahman kawai bai da ma'ana. Ko Allah baya da rahama, baya da jin kai, baya magana, baya ji, baya haka suka ce. To ga abin da suka ce, suka ce huwa bi kulli makanin, shi Allah yana ko ina. Tamassukan bi hadhihi al-aya, ya ce hujjar da wannan aya, wa ma kana mithluha, da wadda take kutan kutunta, kamar huwa ma'akum aina ma kuntum, kamar ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wa la khamsatin illa huwa sadisuhum. Wa qalu, suka ce lamma qala huwa ma'ahum, inda Allah yake huwa ma'ahum, tabbata annahu bi kulli makan, wannan na nuna Allah yana ko ina yake. Haka suka ce لأنه قد أثبت كونه معهم, ya ce in ya ce yana tare da su, su ko mutane suna ko ina, yanzu dan suna kasuwa, wadansu suna nan, Waɗansu suna gidan sinima, waɗansu suna masallaci, waɗansu suna gidan giya, waɗansu suna coci. To duka ne wajen yana kan haka suka ce huwa bi kulli makani. Sai ce ta'ala Allahu an qawlihim, Allah ya girmama ga barin magana. Fa inna hadhihi sifatul ajsam, abin nan da suka faɗa siffa ce ta gangan jiki irin na ɗan adam. Wallahu ta'ala muta'alin an zalika, Allah ko ya girmama ya ɗaukaka ga barin haka. Ala tara munazarata bikrin fi qawli Allah azza wa jalla, shin baka ga tattaunawar da aka yi da wani ɗan bid'a mai suna Bishrul Marisi dangane da faɗin Allah ta'ala ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum? Hina qala, yayin da shi bisa din yake ma'anar wannan aya huwa bi zatihi fi kulli makanin, wai Allah yana ko ina da zatin sa. Qala khasmuhu, sai abokin husumarsa, abokin jayayya sai yake da shi huwa fi kalan ko duka, yanzu kenan yana cikin hular ka ɗin nan da ka sa a kanka dan ka ce fi kulli makanin. Wa fi hakika, yanzu yana cikin rigar kuna tare, wa fi zawfi himarika, yanzu yana cikin cikin jakinka. Ta'ala Allahu amma yaquluna. Kaga kenan ba mu ne tare wa wannan maganar Imam Al-Qurtubi, Abu Abdullah Al-Qurtubi, littafin Al-Jami' li Ahkam Al-Qur'an, Abu Abdullah Al-Qurtubi Al-Ansari, dan Malikiya ne. Kenan mun yi shiru daga yanzu ba za mu sake cewa komai ba kuma sai an ci. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, Ubangiji ta'ala ya daidaita kan al'arshi daidaita da ta dace. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. Ubangiji ta'ala shi ke mallakar abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya, wa ma bainahuma da abin da ke tsakanin su, wa ma tahta sara da abin da ke ƙarƙashin ƙasa, duk mallakar Allah ne. Wadan suka ce as-sara as-sama'u sabi'a, idan an ce as-sara ana nufin kasan bakwai, to abin da ke ƙarƙashin kasan bakwai ma mallakar Allah ne, yana ko na ba wurin. Ita Allah ta
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Wa in tajhar bil qawli, in har ka furta wata magana a zahiri, ka bayyanar da wata magana taka, fa innahu ya'lamu sirra, to lalle Ubangiji ta'ala yana sanin abin da yake koyi, wa akhfa, yana sanin abin da yake sirri ma koyuwa. Shine suka ce matakan magana guda uku ne, imma magana ta bayyane kamar yadda muke magana kuna ji na, imma magana ta sirrance wanda zan yi gwargwadon yadda zan ji yadda kaina wani ba zai ji ba, imma maganar zuci wadda a zuciya ke kita ta harshe baya furta ta. Suka ce in ka jahar bil qawli, in ka bayyana ka ga ta bayyana kenan. Fa innahu ya'lamu sirra, to Ubangiji ya san abin da ma baka bayyana ba, ballan tana wanda ka bayyana. Wa akba, to ya san abin da zuciya ta koyi ba ma abin da harshe ya furta ba. Shi ne suka ce ya'lamu al-jahra wa ya'lamu sirra wa sirra sirri, ya san bayyane, ya san sirri, ya san sirrin sirri. Sirrin sirri kuma shine maganar zuci. An gane ko? Allahu la ilaha illa huwa, lalle Allah shine wanda babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Lahul asma'ul husna, yana da sunaye mafiya kyau, ba za ka ce sunaye kyawawa ba, domin al-husna ala wazni fu'ula, wanda siga ce ta tafdil, wato sunaye mafiya kyau. Daga cikin sunayen sa akwai ar-rahmanu, akwai ar-rahimu, akwai al-maliku, al-quddus, al-salamu, al-mu'minu, al-azizu, al-jabbaru, al-khaliqu, al-khallaqu, al-halimu, al-afuwu, al-ghafuru, al-muta'al, al-mutakabbir, al-bari'u, al-musawwir. Duk wannan sunayen. Duk wanda ya tsaro wani ya ce akwai al-wujudu, sai mutum ina aya take. Ba yanda za a yi ka ƙaro suna ka sa wa Allah. Wato ku gane mas'alan tauhidi babu ijtihadi a ciki. Mas'alan tauhidul asma'i was sifat baya halatta ka jingina ma Allah suna ko ka jingina masa sifa sai abin da ya tabbata a Qur'anance a hadisin. Ijtihadi ba zai kai ka zuwa ga jero wani suna ka ce ina ganin saboda sani na da ilimin sarfu da ilimin balaga da ilimin nahwu wannan kalmar ta dace daga yau ta zama sunan Allah. Dole sai in kana da ayar da ka makalkalewa, dole sai in kana da hadisin da ka makalkalewa, kuma hadisin ya zanto bayyana wa yayi karara, ayar ya zanto bayani sai karara, ba kalatowa kai ba. Akwai bambanci tsakanin abin da yake nassan fi kitabillah aw fi sunnati rasulillah da abin da ka fahimce shi istinbatan, Dan istinbati taktalifu jihatun nazar fihi, ka iya kalato wani abu in kalato kishiyarsa. Ka ga yanzu da nawa da naka ba wanda zai zama daidai in sun zama kishiyoyin juna, sai wanda aya ko hadisi sai goyi baya. Ba ka da hujjar da zaka ce naka ya fi nawa, ba da hujjar da zaka ce nawa ya fi naka. In ba haka ba to mu kafa hujja, to shine dalili. Duk abin da ya shafi al-asma' wa sifat dole madogara shine kitabullahi wa sunnah rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Cikin
وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Allah ce wa hal ataka hadithu Musa, kun labarin Annabi Musa alaihi salam ya zo maka ko bai zo maka ba? An kawo alamar tambaya don jan hankalin mai sauraro ko don jan hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kan ya bayar da sauraronsa da kulawarsa kan abin da za a faɗa don yake. Ubangiji ta'ala ya ce izra nara, ai labarin Annabi Musa din wato daidai lokacin da Annabi Musa ya hango wuta daga nesa, fa qala li ahlihi, sai ya ce da ahlinsa wato matarsa kenan, ya ce da ita umkutu, zauna a nan, inni anastu nar, ga wuta can na hararo daga nesa, la'alli atikum minha bi qabatin, mai yiwa in zo muku da garwashin wuta, mai yiwa in zo muku da wani kalgace na wuta, aw ajidu ala nar huda, ko kuma a wajen in samu wanda zai tsire da mu zuwa ga hanyar da za mu bi. Amma Musa alaihi salam bayan dawowarsa daga Madiyana shekaru 10 da ya a can, ya taho da matarsa a kan hanyarsa ta komawa Misra ne wannan abu ya faru. Ya samu kansa cikin duhun dare, ga sanyi da lokacin ana sanyin hunturu, ga shi kuma ya ɓata hanya, ga shi kuma da daddare ne. Ana cikin haka sai ya hango wuta daga nesa. To shine suratul Ankabut wato suratul Qasas ke bayar da labari. An gane ku? Falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi anasa min janibi at-tur nara. Yayin da Annabi Musa ya gama ajalin da ya kasance zai yi a wannan zama na Madina shekaru 10 da yayi, wa sara bi ahlihi, ya taho shi da iyalinsa kan hanyar ta zuwa Misra, anasa min janibi at-tur nara, sai ya hararo wuta daga nesa. Qala li ahlihim kutu inni anastu nara la'alli atikum minha bi khabarin aw jazwatin min an-nar la'allakum tastalun. Bari in je wurin wutar ke zauna a nan, mai yiwa in samu labarin ga ina hanya take, mai yiwa kuma in tawo miki da garwashin wuta in dan dumama ki dan dumama jikin ki da shi. An fahimta ko? Wato akan hanyar su kenan ta dawo. Shi ne yake la'alli atikum minha bi qabatin aw ajidu ala an-nar huda. A wani wurin la'alli atikum minha bi shihabi qabatin la'allakum tastalun, bi shihabi qabas, wato bi shihabi qabas. Shihab dai shi ne ainihin bakin wuta wanda yake kai. Falamma ataha, yayin da Annabi Musa alaihi salam ya zo wajen da wutan nan take, nudiya sai da an kira shi, aka ce da shi ya Musa, ya kai Musa. Wala wato falamma ja'aha nudiya an burika man fil nar wa man hawlaha. Yayin da ya zo wajen sai ya kira, aka ce da shi ya kai Musa, albarka ta tabbata ga wanda yake wannan wurin, wato kai ɗin da ka zo wannan wuri albarka ta tabbata gare ka. Wa subhanallahi rabbil alamin, wato ainihin tsarki ya tabbatar da Allah ubangijin ku. A wata ayar falamma ataha nudiya min shafi'il wadi al-ayman, yayin da zai dab da inda wuta take sai da an kira shi daga gefen wadi. Idan an ce wadi shine dukkan filin da ke tsakanin dutse da dutse, to daga gefen wadin kusa da inda wata itaciya take sai da an kiransa an ce inni ana Allahu rabbul alamin. An gane ko? Allah ya kira shi ba tare da ya gansa da ido ba, ya dai ji sauti tabbas Ubangiji ta Allah ya kira shi. Shine falamma ataha nudiya ya Musa, yayin da ya zo wajen sai aka kira shi aka ce ya kai Musa, inni ana rabbuka, ni na Ubangijinka, faqla ana alayka, da haka cire takalman ka dake kafarka. Waɗansu malamai suka ce an ce cire takalma Saboda wurin mai albarka ne, dan Allah ya ce innaka bil wadi al muqaddas tuwa. Wannan kamar ita ce jumla ta'liliya. Dalilin da yasa aka ce ka cire takalman ka dan kai kana wani wadi al muqaddas, tsarkakakken wuri. Tuwa, wadin da ake kira da suna wadi tuwa. An gane ku? To shine suka ce wai dan saboda takalman da ke kafarsa na fatar jaki ne, kuma jakin ma munki. Wadanda suka ce a takalman da ke kafarsa akwai najasa. Haka da maganganun malamai suka yi. Ubangiji dai ya ce ya cire takalmansa a daidai lokacin da ya zo wannan wuri. An gane ku? Sai kuma Allah ce
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
Wa anaktartuka, Ubangiji ya ce lalle ni na zaɓe ka, fastami lima yuha, dan haka ka saurari abin da za a maka wahayi. Na zaɓe ka ka zanto annabi mursal. Shine in yastafaituka ala an-nas bi risalati wa bi kalami fa khudh ma atituka wa kun min al-shakirin, kamar yadda yake cikin wata aya. Domin ikhtiyar shine al-istifa, zaɓe da haka sun yi innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya, zaɓaɓɓe ne shi Annabi Musa alaihi salam. Wa anaktartuka, lalle ni na zaɓe ka, fastami lima yuha, saurari abin da za a maka wahayi. Innani ana Allah, lalle tabbas ne ne Allah, la ilaha illa ana fa'buduni, ba wani abin bauta bisa ga cancanta sai ni, haka Allah ce. Da haka ka bauta ni wa aqimi salata, kuma ka rinka tsayar da sallah li zikri domin tunawa da ni. To shine suka ce ita ba ibadar da suke tunatar da mutum bawa sama da sallah, saboda mutum na yin ta a cikin wani adadi a yini, kuma a cikin sallah akwai ibada mai girma shine sujuda. Za ka ɗauki goshinka ka ɗan fara ka turmuza shi akan kasa don jin ka da buwayar wanda ya halicce ka. To saboda haka tuna Allah ke sa mutum ya sallah. Duk mutumin da kaga ya bar sallah to baya da wata hanya mara zai tuna Ubangiji. Da ake cewa tuni salata li zikri, wato ka tuna ka tsayar da sallah domin tunani. Ko kuma mu ce ita sallah ta ƙunshi zikiri. Mafi girman zikiri shine karatun Alqur'ani, musamman mu a cikin shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gashi kuma ta ƙunshi tasbih, gashi kuma ta ƙunshi addu'a, dukkan waɗannan ana kiransu zikiri bil ma'ana al'am, wato daga mamiyar ma'ana. Waɗansu malaman suka ce a'a, wa aqimi salata li zikri, ka tsayar da sallah lokacin da ka tuna da ita, ma'ana idan ka manta ba ka yi sallah ba, ba a kira da ta a matsayin mai laifi, amma da zarar ka tuna, af yanzu ko ai ban yi sallan azhar ba, ga shi yanzu an riga an yi la'asar ko, to sai ka tashi sai ka yi sallan azhar ɗin nan a yanzu. In za ka yi ba za ka yi niyan qada'i ba, za ka yi niyan ada'i ne, dan dangane da kai yanzu ne lokacin ka yi, dan sai yanzu ka sani. Dangane da sauran mutane ko duk lokacin ka yayi, amma da manta da barci su lokacin bai yi ba. Da haka lokacin da manta ya farka daga barci, misali da ya sallar asuba da sai ƙarfe 9 ya farka daga barci, yana farkawa a firgice ya ga rana ta fito, hankalinsa ya tashi, dan saboda me bai sallar asuba. A wannan lokaci zai yi alwala, ya raka a samun fajiri, ya yi sallar asuba. Niyyar da zai a cikin zuciya niyyar ada'i zai ba niyyar qada'i ba. Kwarai da gaske. Dan manzo Allah ya ce man nama an salatin aw nasiha falyusalliha wa zalika waqtuha. Wannan shine lokacin ta, duk lokacin da bai kai kadai, lokacin ta bin nisbati laka dangane da kai kenan, amma sauran mutane sun lokacin ta yake a wajen su, amma kai mai barci da mai manta sai aka ba ka hukunci ke kwantacce naka na kai kadai, saboda rahamar Ubangiji da tausayawar Ubangiji, kar ka hasara. Kun fahimta da kyau ko? To shi yasa malaman fiqh waɗansu suke bayar da labis. Labis shine a yi zaurantar magana, a ce wai lokutan sallah guda nawa ne? Kaga duk mai karanta fiqh sai ce a lokacin sallah guda biyu ne, akwai muktari akwai daruri. Sai eh akwai muktari akwai daruri, sannan kuma akwai waqtun na'imi wa man wan nasi, lokacin laruri da na muktari da kuma keɓantaccen lokacin da ya shafi mai barci, lokacin da ya farka da mai mantuwa, lokacin da ya sun suka ce wa kuma salatu zikiri, ka tsayar da sallah domin tunawa da ni.
Ma'ana da zaran ka tuna sallah lokacin da duk ka tuna sai ka yi ta. Idan yanzu ka tuna azhar sun zo sai ka yi ta. To malamai sun yi saɓani, za ka yi ta ne ita kadai ko za ka maimaita sallolin da suke na bayan ta? To waɗansu suka ce ai ita kaɗai za ka yi, dan annabi ya ce duk wanda ya manta da sallah ya yi ta, bai ce ba kuma ya rama saura. Bai ce ba, bai ce ba. Cewa man nama an salatin aw nasiha falyusalliha idza zakaraha wa zalika waqtuha, bai ce wa falyusalliha wa ma ba'daha, bai faɗa haka ba. To waɗansu kuma suka ce a'a, in dai suna biyar ne zuwa huɗu zuwa uku, to za ka rama wannan ɗin wato da kuma waɗanda suka biyo bayan ta. Kamar misali ka tuna asubahi yanzu, ka tuna asubahi yau baka yi ba, ka ga gashi an yi azhar an yi la'asar, to za ka yi asubahi yau din sannan ka yi azhar kuma ka yi la'asar. Haka waɗansu malaman suka ce. Dukkan waɗannan matsalolin da ijtihadi ba rigima a ciki, wanda ba shi da daidai yana da lada biyu, wanda ya kuskure yana da lada ɗaya. An gane ku? To sai Allah ce inna sa'ata, tabbas ita tashin kiyama atiyatu, mai zuwa ba makawa, akadu ukhfiha, amma babu wanda ya san lokacin ta, dan kasancewar ma ba wanda ya san lokacin ta, akadu ukhfiha, kamar na koyi ta ma. To sai waɗansu suka ce tunda ya ce ya kusa ya koye ta, kamar ya koye ta, to dan wai Ubangiji ya koye ta ba kenan. Mu ko mun san cewa Ubangiji ya koye ta da mutum na ta ayoyin yas'alunaka an sa'ati ayyana mursaha qul inna ma ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Ba wanda sun tafi. Innama ilmuha inda Allah wa ma yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba inna Allah 'indahu ilmu as-sa'a wa yunzilu al-ghayb. Da haka akadu ukhfiha, na kusan ɓoye ta, ba haka ba, ya mutum ne bai ɓoye ta ba kenan, ya ɓoye ta. Sai suka ce abin da wannan ke nufi akadu ukhfiha ala nafsi law kana yumkinu zalika, ni kai na kamar in ɓoye wa kai na lokacin tsayawa ta da ake zai yi kenan, sauran mutane ba wanda ya san lokacin ba. La ya haka ne litujza kullu nafsin, ita tashin kiyama din ne za ta zo litujza kullu nafsin, domin a saka yawa kowace rai bima tas'a, dangane da abin da take aikatawa a rayuwarta ta duniya. Fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha, kar wanda ya yi imani da ranar tashin kiyama ya kautar da kai daga yin imani da ita, ya mantar da kai ita. Wata ba wa yahu shine irin mutumin da ya fi son zuciyarsa fatar da idan ta haka sai ta halaka. Ma'ana wanda bai yi imani da ranar tashin kiyama ba, kar ya roƙe ka kai ma ka kafirce masa. Wanda ya manta da ranar tashin kiyama, bambanci tsakanin mummuni da wanda ba mummuni ba. Mummuni aikin da yake ba dan duniya ta ɗauke ba, yana yi dan duniya kuma yana yi dan haɗu kyakkyawan sakamako. Kullum abin da yake fifitawa shine abin da yake ya shafi lahira, dan Allah ce wa akhiratu khairun lakum min al-ula. Amma kafiri ko idan zai yi aiki ba ya yi dan lahira, ko yana yi ne dan duniya. Saboda haka zai yi abu don a rubuta tarihi ko a garin sa a sa sunan, a sa masa a sako na titi a bashi a ce sunan titi kaza na wani ne. Shi wannan kawai ya biya shi, amma aljanna ko tsira da bai ta da shi. To shine Allah ke cewa wanda bai imani da ran tashin kiyama kar ya kautar da kai ko ma ka zanto kana aiki irin nan. Kai mummuni kai aiki irin na wanda ya imani da ranar lahira. An gane ku? Dan idan ka bi son zuciyar wanda ya bi son zuciyarsa ka farda sai ka halaka.
وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
Wa ma tilka bi yaminika ya Musa. Bayan Ubangiji ta ala ya faɗa abin da ya gabata bayan sai kuma ya ce wa ma tilka bi yaminika, menene a hannunka ya Musa, wato ya kai Annabi Musa. Qala sai Annabi Musa alaihi salam ya ce hiya asaya, ai sanda ta ce, Atawakkau alaiha, wadda muke dogaro da ita lokacin da muke tafiya. Wa ahussu biha ala ghanami, kuma da ita ne nake karkaɗowa tumaki na abinci daga sama. Wa liya fiha ma'arib ukhra, kuma ina da waɗansu bukatun ma da nake yi da ita. Shi ne malamai suka ce Annabi Musa ya zake da yawa. Ma'ana tambaya ɗaya ce masa amma ya ba da amsa wajen nawa? Wajen huɗu. Abin da aka ce menene a hannunka, yana da damar ce a tsaya magana ta tsari, amma sai ce niyya a tsaya, sai ne kawo mutu da maimakon ya kaddara shi. Tambaya ce ta ga wannan kai aka nema, amma sai ya faɗa yaƙin da yake da ita, a tawakkau alaiha, ina dogaro da ita, wa ahussu biha ala ganami, ina kaɗo abincin dabbobi da ita daga sama. Wa liya fiha ma'arib ukhra, kuma ina da wani amfanin da ita. Duk wannan ba tambaye shi ba. Malamai suka ce saboda jin daɗin magana da Ubangiji baya so magana ta yanke. Da haka idan an tambaya zai ba da wajen amsa guda biyar. An gane ku? To wannan ya faɗa amfanin da yake da sanda, ko dogaro da ita, ko kaɗai abincin dabbobi daga sama, ko kuma wani amfani daban wanda yake akwai bukatu da dama da nake da ita. To shine waɗansu malaman suke cewa daga cikin bukatun da wannan sanda take taimaka masa, wai idan ya zo kwanciyar barci wannan sanda tana masa gadi, idan ɓarayi za su shigo gida su sace masa dabbobi sai sandar ta bi shi. Waɗansu kuma suka ce idan yana yawo cikin sahara, idan zafin rana ta dame ya dame shi, wai sai ya kafa sandar haka a cikin rairayi, sai ta zama ƙatuwar itaciya, ta rassa, ta ganye, sai ya samu inuwa. Idan ya gama buƙatar su kuma zare ta sai ta sa. Al-imam Ibn Kathir ya ce dukkan wannan Isra'iliya ma anzala Allah biha min sultan. Yace da sandar wannan shine halinta, da abin da zai faru nan gaba lokacin da ta zama mutujiya da bai rikitar da shi ba, dan ya zama sabo a wurin kenan tana iya jirkicewa ta zama wani abu. Amma abin da zai faru nan gaba na kare ta wannan kisar cewa ba gaskiya ba ce ba. Da haka dai sauran bukatu kuma wannan suna nan da yawa cikin bukatun da mutum zai iya yi da sanda. Yace ya tsaya tawakkau alaiha wa usu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Kana sai Ubangiji ya ce da shi alqiha, jefar da ita wannan sanda ya Musa, ya ce Annabi Musa. Fa alqaha, sai jefar da ita. Jefar da ita ce da ya fa idza hiya hayyatun tas'a, sai kawai ta zama wata babbar macijiya, tas'a tana sauri tana gudu. Ma'ana ta taharraku wa tattaribu. Wato jefar da zama macijiyar kamar lokaci guda ne. Shi ta a kawo iza al-fujaiyya, wanda kwatsam sai abin ya faru ba tare da an ɗauke wani dogon lokaci ba. An gane ku? To a wata ayar ce fa alqaha fa idza hiya thu'banun mubin. Wato ya jefar da ita sai ga ta zama wani kumurci babban maciji mubin mabayyani. A wata ayar take da ya jefar da ita sai ga ta tahtazzu ka annaha jannu. Falamma ra'aha tahtazzu ka annaha jannun walla mudbira. Sai kawai ya ga tana motsi ka annaha jannun, sai ta ce wani ɗan ƙaramin maciji ne saboda yawan motsinta. Yayin da Annabi Musa ya ga haka ya tsaya, walla mudbira, sai ya baya a guje. Walan ya aiki kowane yayi baya yi. Sai Ubangiji ce ya Musa la takhaf inni la yakhafu ladayya al-mursalun. A wata aya la takhaf ya Musa la taqbil wa la takhaf. Wato kusanto kar ka ji tsoro, kar ka tafi nesa. Wato kenan wannan ya nuna da can sandar ba ta saba ta zama wani abu. An gane ku? To shine ma'anar wato falqaha fa yazahu hayyatun tas'a. To amma bayanin da malamin ke bayarwa dan da aka siffanta da siffofi guda uku bambanta juna. An ce fa idza hiya hayyatun, idan ce hayya macijiya mace ce tas'a. Idan ce fa idza hiya thuban, thuban maciji namiji kenan. Idan an ce ka annaha jannun, jannun shine dan ƙaramin maciji wanda kila bai fi yatsa ba, yana motsi. To ga ko abu ɗaya ce, ta yaya ta samu waɗannan siffofi mabambanta juna? Sai malamai suka ce an ce da ita hayyatin saboda asalin sanda mace ce, shi yasa sai aka ba ta siffar mace, hayyatin ta sa'a. An gane ko? Domin asa fi lugatul arabiyya mu'annas. Amma ko ubanin mubin maciji mabayyani gani idan za ka kamar wani kumurci ne kato da kuma wani ƙofa. Amma ta mutabbu ka annaha jannun, wato jujjuya wanda take ne ga shi babba ce amma tana jujjuya a cikin ƙaramin maciji, wanda babbar macijiya ba a saba ba irin jujjuyawa da sauri. An gane ko? To amma ka ga babban abin da ke nuna mu'jiza, ga ta katuwar macijiya amma tana juya jikinta kamar yadda ƙaramin maciji ke juya jikinsa. To ka ga mun dole ya fara razanar da shi. Farko ba a saba sanda ta zama macijiya ba. Na biyu in ta zama katuwa ai da kyar ma take tafiya.
To me na gudu da gaggawa kuma kaga duk zai sa rikici. Da haka wallahi mudbiran wa lam ya'ti eh fita a guji. Shi ne malamai suke cewa za'ibi ne kenan a ce ko da annabawa ma suna jin tsoro, jin tsoro na abin da ke iya cutarwa a ɗabi'anci. Da haka ba tawakkali ba ne ba, za ka zo ta hanya da mota ta ce bayan Allah ko ya hanyar na akwai yan fashi da makami ta sami mun dogara ga Allah, ba wani tawakkali, ba ku yi rigima ne kawai. Babu ga maciji kauce mana a wajen da gudu yake da gudu, ai ba komai, mu mun dogara ga Allah. Hanyar nan ba kai kura akwai zaki ta sai mun dogara ga Allah, ba komai, abin da Allah ma sha Allah kana ma lam yasha lam yakun. Sai mu ce kalimatu haqqin urida biha al-batil, wannan kalma ce ta gaskiya amma barna ce da wannan kalmar, tsarin da take ne ta gina barna a kai. Dan ga annabin Allah ya gudu dan kuma da ya ji tsoron mutane sai ce inni akhafu an yaqtulun, fa kuntu minhum nafsan fa akhafu an yaqtulun, na kashe mutane ina jin tsoron kar in je ni ma su kashe ni. Kar mutum Madinati khaifan yataraqqab, ga nan gurin ya ga musu ya gudu, a ce wato ainihin ba ragwanci ba ne wa abin da ke cikin zuwa ku kai masa, ba tawakkali ba ne da haka kawai ka je ka fada ka bonin wannan kawai idan aka bayan arabu da sani an gane ko. To shi ne Ubangiji ta lafiya sai zai yi hayyacin ta su'a qala khudha, sai Allah ya ce da shi Annabi Musa alaihi salam ɗauki wannan macijiya ta ka wala ta kafar ka tsorata, sanu'iduha sirataha al-ula, za mu mayar maka da ita a kamanninta na farko ta zama sanda yadda take, da ka kai mata hannu za ta zama sanda ta riƙe kayanta, in buƙata ta kama ka jefar da ita kuma ta zama macijiya kuma za ta zama. Sai
واضم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Ubangiji ce wadda mun yi daka kuma ka sanya hannunka ila janahika zuwa ga wato hakarkarinka ko ƙarƙashin hamatarka. Idan ka sanya hannun a nan ta farji bai ba a hannun zai fito kalkal min gairi su'in, amma ba tare da cuta ba, ba wai cuta ba ce, ba wata mu'jiza ce daban. Da haka a wani wuri Allah ya ce wadmun ilayka janahaka min ar-rahab fa zalika burhanan min rabbika ila fir'auna wa mala'i. An gane ko? Wato sanya hannunka zai fito fari tas ba cuta ba ne ba, a'a hujja ta biyu kenan da Allah ya ba ka dan ka fito da ita wurin Fir'auna. Hujja ta farko, mu'jiza ta farko sanda ka jefar ta zama cijiya. Mu'jiza ta biyu ka sa hannunka a hakarkarinka ko ka tafi yamma ta fito da filin take ne ka bar an kunna fitila. To kaga wannan wata aya ce daban da ke min gairi sai in wannan ba cuta ba ne ba, ayatan ukhra, a'a wata aya ce daban, wata mu'jiza ce daban Allah ya fara bata. Linuriyaka min ayatin kubra, mun yi maka haka ne dan mu nuna ma wani sashi na ayoyi masu girma. Wato a cikin fuskar mu'jiza wannan kaɗan ne ta gani daga cikin su, jefar da sanda ta zama cibiya, ta hannu yana kyalli, kaɗan ne daga cikin fuskar gagara koyo da Allah ke bai wa annabawa. Shine linuriyaka min ayatin kubra. Da aka izhab ila fir'auna, ka tafi wurin fir'auna, innahu tagha, lalle shi fir'auna yayi tagawa, yayi ciki, yayi girman kai wajen wato da yake shi ne Ubangiji, da yake ana rabbukum al'ala, yayi tagawa da yake da mutanen sa ma alimtu lakum min ilahin ghairi fa awqid li ya Haman ala at-tin faj'al li Sarhan la'alli attali ila ilahi Musa wa inni la'azunnuhu min al-kadhib. Wai yake cewa mutanen sa ba ku da wani abin bauta ku sai ni. Kai Haman gini wani gini wanda zan hau in leko Allah da Allah Musa ke faɗa wanda ni wai da gaske ne ko kuwa ina tsammanin ma ƙarya yake da yake akwai wani Allah a sama. Ina Allah ce wastakbara huwa wa junuduhu fil ardi bighayri al-haqq. Shi da mutanen su girman kai ba tare da hujja ba, ba tare da dalili ba, wa zannu annahum ilayna la yurja'un. Su suna tsammanin da za a dawo da su wurin mu da inda Allah. To kuma Allah ke je ka masa wazi innahu kaza, lalle ya girman kai ya yi ɗagawa. Sai ce ne qala rabbuka.
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا.
Lokacin da aka ce da shi je yi wa Fir'auna gargaɗi da wa'azi, kana sai Annabi Musa alaihi salam ya ce rabbi ya Ubangiji israh li sadri, haskaka min kirjina. Abin da ake nufi da haska ƙirji, ka sa kirjina ya zanto mai yalwa, mai faɗi, kar ya zanto mai kunci wanda ba ya iya jurewa matsalolin rayuwa. Idan kana da kuntataccen ƙirji, dukkan matsalar rayuwa da ta zo sai ta hana ka bacci. Amma in kana da yalwan ƙirji, abubuwa za su zo kamar ba su faru ba. To ba a iya samun shugabanci ko gudanar da jama'a kuma dole sai da wannan. Idan kai ne ake zai ɓata maka rai, wannan ya kalle ka ya rare ka ranka ya ɓaci, wannan maka ba a ranka ya ɓaci, wannan ya zage ka karama sai zaka abin. Ai waɗansu suka ce da a ce kowane kare mun hauki sai na jefe shi da dutse, ai sai duwatsun duniya ta su kare kan mutan ko ba su daina hauki ba. Ba haka ba ne ba? Ai kana jin haushin wani amma sai ke ki kamar wajen shi ba. Kun gane ai? Saboda haka ce isra li sadri, yalwata min ƙirji na in zanto mai juriya da wa yassir li amri, ka sauƙaƙa min dukkanin al'amurana, kada waɗansu matsaloli na rayuwa su hana ni isar da manzancin nan. Wahlul uqdatan min lisani, ka warware min kullum da ke kan harshe na, yafqahu qawli, dan mutane su fahimci magana ta idan na yi. Wani irin kulli ne ke kan harshen sa Allah ne kaɗai ya sani. Waɗansu suka ce yana da gura-gura, gura-gura shi ne wato rashin fitar magana, waɗansu haruffa su fita, waɗansu ba su fita ba. Waɗansu suka ce shi ne ina da yake, waɗansu kuma suka faɗi waɗansu maganganun daban. To ya gama da sanadiyya ya sa ya samu wannan kulli akan harshen sa, shi ake cewa lokacin da aka kai shi reno gidan Fir'auna yana yaro ƙarami, wai sai kama gemun Fir'auna ya jijjiga. Fir'auna ya ce kai wannan ba yaro ba ne da hankalin sa. Mata ta ce haba bayan Allah, ba ka gani yaro ne ba shi da hankali. Yace shi bai yadda ba. Yace to ka jarraba su ka gani. Yace ni dai zan ba su jarrabawa, in dai na gane ba yaro ba ne ba abin da zai hana in yanka. Wai sai ɗauko garwashin wuta da kuma zinariya. Sai ya sa a kan kasko, sai aka miƙa wa Annabi Musa, yana ko yaro ƙarami yana da rafi, sai a ga wanne zai ɗauka. Wato Fir'auna na nufin idan ya ɗauki zinariya to yana da hankali, in ya ɗauki garwashin wuta fa yaro. To wai sai ya miƙa hannun zuwa ga inda zinariya take, sai mala'ika Jibril ya tankuɗe hannun ya tsora cikin inda garwashin wuta take. Sai ya ɗauki garwashin wutan nan sai ya sa a bakinsa, to wai shine sai harshen sai ya samu illa. Wannan kisar da gaskiya ce, me yasa hannun bai samu illa ba? Me yasa hannun bai ƙone ba? Isra'iliya ce dai waɗannan, ba wani abin da ya tabbata, ba Qur'ani ba ne, ba hadisi ne, ba labarai ne ko ake kawo cikin littattafan tafsiri. Kun gane ko? In ba haka ba sai ƙone a hannu ba, kuma leƙa ke ƙone kafin a je dukkan harshe ba sai ya fito leƙe ba, dan leƙe yana makwataka da harshe, amma duk wannan ba su faru ba. Ko ganda ta sama ko ganda ta kasa duk ta samu tangarɗa, amma duk babu ɗaya, harshe kaɗai. Waj'alni waziran min ahli, addu'a ta gaba ya ce ka sanya mun waziri. Idan an ce waziri mataimaki, min al-muwazara, al-muwazara ala rabbi al-mu'awana wal musa'ada, taimaki ne, sanya mun mataimaki min ahli daga cikin zurriyar gidana. Harun shine annabi, wato shine Harun a wanda ke dan uwana, wato ya girma Annabi Musa alaihi salam kamar wansa ne. Kun dubbi azumi, karfafi dan tsina da shi, ma'ana ba ni daman ƙarfi da shi, saboda idan mu biyu ne zan samu ƙwarin gwiwa sama da ce ni kaɗai na fita wato fagen da'awa da yaɗa musulunci. Wa ashriku fi amri, kuma ka fara ya cikin al'amari na in isar da sako. Kai musabbihaka kathira, domin mu maka tasbihi da yawa, wa nadhkuraka kathira, ko mu maka ambato da yawa. Innaka kunta bina basira, dan kai dan dai ka kasance kana ganin mu. Waɗannan al'amura guda huɗu su Annabi Musa ya roƙa. Farko a haskaka masa kirjinsa, na biyu a sauƙaƙa masa al'amarinsa, na uku a warware kullum da ke kan harshensa, na huɗu a sanya masa mataimaki cikin dangin gidansa. A ga guda nan kenan guda. Kafin ya tafi fitar da manzanci yana neman waɗannan. Abu daidai. Kaga wannan annabin Allah kenan yake neman mataimaki wanda zai taimaka masa su da'awa. Kan kenan wannan na nuna ba wani mutum da zai da'awa musulunci shi kaɗai. Dole Kana bukatun taimakon wani, kana bukatun taimakon wani. Annabi ne da bai samu mataimaki ba, ai sai sa ya ji jiki. Yace law anna li bikum quwwatan aw aw ila rukuni, ina ma ina da wani ƙarfin dandanawa in haɗa ƙarfi da ƙarfe mai yake ku, aw aw ila rukuni, ko in fake zuwa ga wani rukuni mai ƙarfi da za su taimake ni. Yana jin takaicin baya da mutum. Annabi ya da an ranganta masa saboda yan uwansa. Suka ce ya ce aibu ma nafqahu kathiran mimma taqulu wa inna lanaraka fina da'ifa. Ba mu fahimta abin da kake faɗa, kuma kai ba kowa ba ne ba cikin mu in za a kwatanta da mu. Walau da rahatuka larjannak, ba dan mutanen ka ba da mun jefe ka kowa ya huta. Kaga an raba maka da mutanen ka. To da haka dole mu da'awa yana bukatan waɗanda za su taimaka masa wajen isar da da'awa daidai. An gane ku? To wannan ya roki wato ainihin annabi Harun ya zame masa mataimaki, imma dan ya tsaya su isar da sako. A wani wurin kuma ya ce dan saboda ya fi fasahan sarki, ya fi fasaha na harshe. Wa akhi Harun huwa afsahu minni lisana fa arsilhu ma yarida an yusaddiquni inni akhafu an yukadzibun. To abin da ya roƙa mu ya faru, Allah ya ba su duka ko kuma bai ba su ba?
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني.
Allah ce qad utita su'ulaka, qala qad utita su'ulaka ya Musa, tabbas an baka abin da ka roƙa ya kai Annabi Musa. Annabi Harun din da ya zama annabi manzo ya zo ya raka ka kuka abin da ka nema na warwarewan harshen ka an warware maka duka shikenan. Tunda an warware maka yanzu kenan zai saura? Ba zai saura ba. To amma yaya Fir'auna yake cewa am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu bi. Yanzu ni da wannan wanda yake makaskancin ya fi daraja, makaskanci wanda in ma yana magana baya iya fita, ba a jin bayanin sa, wala yakadu bi, baya iya bayyana da bayani a ji. Kaga ko Fir'auna ya faɗi wannan bayan Annabi Musa ya ji ya ce masa shi manzo ne. Da ko Annabi Musa bai tafi ba sai da roki Allah ya warware masa kullum da ke kan harshen sa. Allah kuma ya ce da shi ka duk ta tukulaka ya Musa. Yaya wancan abu ya faru? Kun fahimci kullum? Domin warware wannan kulli shine malamai ke cewa ai abin da Annabi Musa ya nema a warware kulli ɗaya. Wato kullum da ke kan harshen sa suna da yawa, amma ya nemi a warware ɗaya. Dan ya ce ne wahlul uqdatan, daga uqda wahida ke min lisani, kulli ɗaya cikin kullun da ke damu da harshe na warware sauran a ƙyale su haka, ya samu lada da sauran kenan. Idan aka warware gwargwadon wanda zai isar da manzanci, sauran kuma tun da larura ce ta rayuwa, idan Allah ya tsara maka larura ta rayuwa sai ka haƙura ka nemi lada, sai ka samu lada a wajen Allah. Shi ne Ibn Kathir ke cewa an warware kulli ɗaya ne, da ya nemi a warware duka da Allah ya warware duka. Kun fahimta da kyau? Dan kare ne ta yi wannan ayar suna ta ita ta kare da wannan, ga sai Allah ya ce an amsa maka addu'a, ga kuma cin Fir'auna na aibata shi da cewa akwai kulli har yanzu. Kun gane ai? Wa laqad mananna alaykum marratan ukhra, hakika mun yi maka wata ni'imar daban in ji Allah ta'ala. Iz awhayna ila ummika ma yuha, haka ne? Iz awhayna, yayin da muka wahayi na ilhama ila ummika zuwa ga mahaifiyarka ma yuha, muka mata wahayi na dangin abin da ake yin wahayi. Muka ce dai ta a mutu jikin jikin tabuti, yayin da ta haife ta a daidai lokacin Fir'auna ya kasance yana yanka ƴaƴa jarirai waɗanda suke maza na banu Isra'ilawa, in kuma mata ne ƙyale su, yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin, kamar da sautin takwas ta bayyana. To lokacin da za a zo ta take jin kar Fir'auna ya turo da mutane a zo a ga ta haihu ɗa namiji a zo a yanka, sai damuwa ta same ta, sai Allah ya mata wahayi, wahayi na ilhama, ba ya mala'ika aka ce zai faɗa mata ba, an kimta mata abin a zuci. Wahayin da Allah ya mata ya ce a mutum fihi tabuti, ki sanya wannan ɗan a cikin akwatu, Faqzifihi fil yammi, kuma ki jefa akwatin a cikin teku ko a cikin ruwa, shine kogin Nil wato da ke ƙasar Misra. Fal yulqihi al-yammu bis-sahil, in kin jefa ke kin kare sauran aikin ko ba naki ba ne, za a tsora wa kogi shi kuma aikin sa. Fal yulqihi al-yammu bis-sahil, ko kogi ko kuma je ka jefa wannan akwatin a gaɓar teku. Ka wannan akwatin ka jefa kai ki gaba, ka jefa da shi jefa gida. Wato ma'ana in kin haka kogin zai ɗauke wannan akwatin sai ki gaba dan ba zai sarayar ba. Ya kuzu aduwwun li wa aduwwun la, wanda zai tsinci wannan akwati shine abokin adawa ta, inji Allah. Ka san Fir'auna ya shiga uku. Allah da kansa yake ta abokin adawa ta ne. Ya kuzu aduwwun li, abokin adawa ta zai ɗauke shi, wa aduwwun laha wa aduwwun lahu, kuma abokin adawa ce Annabi Musa. Yake ka ga wannan matsayin da Allah ya maka. Haka aka tsinci ka a cikin akwati. Ka ga wannan ni'imar har ka samu tsira, wanda ya fi kowa sarauta a duniya shine zai rene ka kuma ka girma a gidansa. Wannan ai ba ƙaramin ni'ima bace ba. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni, kuma na jefa maka soyayya daga gare ni, shine dukkan musulmai za su kaunace ka tun daga lokacin ta har zuwa tashin kiyama, ba mu'mini da baya san Annabi Musa. Tun da yana cikin ulul azmi min ar-rusul, ga kisoshin sa nan tan cikin Alqur'ani, duk lokacin da ka karanta sai ka ji tausayin sa, sai ka yi masa addu'a saboda irin ƙoƙarin da ya wajen yaɗa musulunci. Shine wato ainihin ya ayyuha alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna ala ayni, na yi maka haka ne domin a tarbiyyance ka akan kulawa ta, inji Allah. A tarbiyyance ka ƙarƙashin kulawa ta, shine tusna'a, wato a san'anta ta, a yi ta, a yi production ɗinta, a san'anta ta ƙarƙashin kulawa ta. An gane ko? To wannan kisa ba za mu yi tare ta ba a yau. Ina jin mu tsaya a nan ma za ta fi daɗi, don gobe ku ji meye sauran abin da ya faru. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muke kuskure ko tuntuɓin harshe Allah ya yafe mana. Iyayen mu, malaman mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya kansu da gafara. Mu kuma in ta mu ta zo Allah ta mu cika da imani, Allah ta mu cikin waɗanda za a yi musu rahama a cikin wannan wata na Ramadana mai alfarma. Sallar mu da azumin mu da ciyar da miskinai da muke, Ubangiji ta ala ya ba mu lada akan waɗannan al'amura. Akwai faɗakarwa kan wani littafi da wani ɗan uwa ya tambaye ni. Akwai wani littafi mai suna Kare Martabar Manzon Allah. Wani ce ya ga sunana a jiki, shi ina da masaniya akan littafin? Eh, ina da masaniya akan littafin. Akwai wani littafi da wani malami yayi a Kano ya sa masa suna Karamomin Shehu Nasiru Kabara na Lahira. Da a ciki ya zana karamomi na Shehu Malam Nasiru Kabara, wani shugaban ɗariƙar Kadiriya. Yi littafi guda a kai. Cikin karamomin da ya faɗa suna da yawa, amma na kawo guda biyar daga ciki. Yace na farko, sammai da kasai sun yi kuka lokacin da Nasiru Kabara zai mutu. Na biyu, mala'ika Jibril da kansa ya sauko kasa domin karɓar ransa. Na uku, wanda ya ziyarci kabarin Malam Nasiru Kabara daidai ke da wanda ya ziyarci kabarin Annabi. Na huɗu, ya ce wai Allah ya gafarta wa duk wanda suka halarci jana'izarsa. Na biyar, ya ce Allah ya aiko masa saƙon gaisuwa ta musamman lokacin mutuwa. To da kaza da kaza haka ya ƙirga waɗannan al'amura. Aka yaɗa littafin a Kano, ina ji in bambanta ba cikin watan Ogas. To duk lokacin da aka yaɗa, rudani ya rudani, mutane suke ta maganganu, malamai suke ta faɗakarwa. To a cikin wannan ne sai muka shirya wata faɗakarwa mu uku, da ni da Malam Abdul Wahab da kuma wani ɗan uwa Malam Bashir Ali Umar, wanda yake abokin mu ne, yana karatu jami'ar Madina, yana PhD a kan ilimin hadisi. Lokacin ya zo hutu sai muka yi naduwa guda. To da muka yi naduwa guda, shi ne lacca ce guda biyu muka gabatar don mayar da martani kan wancan littafin. To bayan mun yi su a kafin shi ne waɗansu ɗalibai daga cikin ɗaliban da muke karatu a masallacin Usman bin Affan sai suka mayar da suka rubuce kafin ɗin ya zama littafi. Sai suka kawo na duba duk hadisan da suke ciki ne comment a kan su, kan kowane hadisi inganci ko rashin ingancin sa. Duk kisa da aka kawo inganci ko rashin ingancin ta da inda take. Duk aya da ayar da ayar da lambar ta ga kuma cikin surar da take. Na kuma yawan littafin da kaddama shi ne aka buga ya zama littafi. To an kai akwai da Kano, akwai da Bauchi, amma kwafin sun da ke Kano da Bauchi sun kare, shi ne aka kawo wani adadin nan mai dubu. To wannan shi ne labarin game da wannan littafin, kuma yana wurin mai sayarwa a nan bakin ƙofar masallaci. A abu na biyu kuma shine kamar da aka sanar sun je da shekaran jiya cewa akwai tafsiri da Muke yi da ƙungiyar waɗansu yan uwa mata musulmi suka nemi cewa su suna son tafsirin yamma, amma a lokacin suna ofis ɗinsu, wato kitchen, saboda ana azumi ba su iya halartar wato tafsirin yamma. Suka ce ya kamata a musu alfarma a ba su lokaci da rana, da kuma ba su lokaci ƙarfe 10:30 zuwa 12, awa 1:30. Ko mun faro karatun da su da suratul Baqara yau muka fara, saboda dama bisa ga rashin dace ina jin tafsirin da muka yi a nan masallacin na shekaran farko na suratul Baqara da Ali Imran kusan ya salwanta, babu shi a kasa, babu shi audio kasa. Sai muka ce bari mu faro shi yanzu dan a same shi har zuwa inda muka yi a wancan shekarar. Ya kasance lokacin da za mu sauka a nan muna cikakken sauka na audio kasa da kuma video kasa. Saboda haka duk mata, ƴan uwa mata za su iya halartar wannan karatu. Ana yi a cikin a nan wannan masallaci na Alhaji Muhammad Indimi da ke Damboro, kuma ƙarfe 10:30 duk ake farawa a kan 12 daidai na rana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Kowace rana, ranar da ba za a yi ba za a sanar da su.